Littafi Mutum da Duniyarsa, kashi na 2 da 8, wato 28. Oh Allah, ya isa haka mana Jidda. Alhamdulillah. Kai, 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 kai. Masha Allah. So kike nima na miki kukan ne? In kanta ta girgiza masa alamar a'a, to ki haƙuri kin ji? Insha Allahu zai samu lafiya. Addu'a ya kamata mu yi masa aiko? To amma shine ka ƙi yin magana da na ce zan kwana? A littafi da ya gabata inda muka kwana kenan. A halin yanzu za mu ci gaba da labarin namu wadda ya samu rubutowa daga Bilin Abdul Mamar Joli, 'yar mutan Nijar. Ta ɗauki nauyin kawo muku shi saboda faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu, tukuici ga mutan Nijar, kyautarwa ga mutan Najeriya. Mamar Joli ta ce a baku, naku ne, ku yi yadda kuke so. Murmushi ya haɗi da shafo kanta cikin sanyin murya ya ce, na yi laifi, to shi kenan, a mini afuwa. Amma ke ma kin san hakan bai kyautu ba, kwanaki ai ƙarin wani nauyi, kwananki wani ƙarin nauyi ne a gare su. In Allah ya kai mu zaki je ki ini, kin ji? Da sauri ta kalle shi, da gaske dan Allah? Yanda ta yi maganan ne ta so ta bashi dariya, sai ya gimtse ya sumbaci goshinta yana faɗin, insha Allahu qurratul ain, Allah ya ba su lafiya ya kuma tsare na gaba, amin ya rabbi. Amma ni fa babu wanda ya faɗa min abin da ya faru. Uncle Yahaya ya ce mini ‘yan fashi ne suka shiga, amma na san za a faɗa miki sai kin je gobe idan Allah ya kai mu. Shiru kawai Jidda ta yi, tausayin Abba na ƙara ratsa ta. Wannan kenan. Washe gari da wuri ta tashi ta haɗa musu breakfast na kunun gyaɗa da soyayyen dankalin Hausa da ta yanka shi soye dogaye. Na ji kwaɗayin shi ma wallahi. Sosai da sosai kawai ta soya miyar ɗinta na attaruhu zalla da albasa har ta gama. Aliyu bai shigo ba daga masallacin da ya je. Tana gyaran bedroom ya leƙo. Durƙusawa ta yi ta gaida shi, bai shigo ba. Ya amsa daga inda yake a ƙofa, me zan taya ki da shi? Kanta ta girgiza masa tana faɗin, ka bar shi, shawara kai shara kawai zan yi. Ya jinjina mata kai ya juya ya fita. Ta bi shi da kallo sai da ya fice ta miƙe ta ci gaba da aikinta. Ko mofin yau ƙin yi ta yi, ta yi wanka ta shirya a doguwar riga na atamfa, kayan karin kumallo ta ɗiba zuwa shashinsa, shi ma har ya yi wanka ya shirya. Ta shigo, idanu ta zaro tana dafe ƙirji, sannan ta marairaice fuska tana faɗin, da Allah ka yi haƙuri, ban zo na haɗa maka ruwan wanka ba. To ai ba zan haƙura ba yarinya. Durƙusawa ta yi gabansa, don Allah fa na ce. To shikenan, faɗi sunana. Babu shiri ta ɗago ta kalle shi, yayi kicin kicin da fuska tamkar da gaske. Muddin baki faɗa ba, gwammajan ma ba za ki je ba. Tuni ta fara hawaye. Ni wallahi ba zan iya faɗar sunanka ba, don Allah ka yi haƙuri. To sai kin faɗi abin da za ki rinka kira na da shi yanzu, don na gaji da maida ni sirikin nan naki da kike yi. Wai shi dama haka wannan mutumin yake? Duk da ta ambata a zuciyarta saboda takaici, har ga Allah da burin zuwa gidansu ta kwana har da mafarki. Don haka gara ta faɗa masa kawai ta je kuma ta samu ta yi abin da ya kamata. Ƙasa ta yi da kanta sannan ta ce, tare da tunanin sunan da za ta tanko ta antaya masa, Zauji Gali. Kafaɗinta ya kamo ya ɗago ta zuwa jikinsa ya rungume ta tare da faɗin, masha Allah aglan nisa, daga yau kar na ƙara jingin ɓoye min suna ana ta min kwana-kwana. Kanta ta ɗaga alamar amsawa, sakinta yayi ta taimaka masa ya ƙarisa shiryawa, sannan ta je ta kira Maimunatu suka yi karin kumallo. Wannan kenan. Har yanzu muna cikin littafin Mutum da Duniyarsa. Aka ce ya dace ya gyara kayansa da kansa saboda kansa. Rayuwa fa kenan. To ga mu nan dai a cikin littafin ɗin kashi na 28, wadda a halin yanzu dai kan muna ta kan gangarawa, mun kuma kusa ƙarƙare labarin Mutum da Duniyarsa Mamar Joli. Fatan dai wannan labari ya isar da darasin da ke cikinsa kamar yadda muke fata. Allah Ubangiji ya sa mu amfana da abin da ke cikinsa. Amin summa amin. A madadin Bilin Abdul marubuciya da kuma Mamar Joli da ta ɗauki nauyin kawo muku shi ne ɗan Hamza da na karanto nake cewa ai sauraro lafiya. Ko da su Ashiru suka amso kuɗi daga kotu, Kiri da muzu suka hana Alhaji Garba, hasali ma bai san wainar da ake toyawa ba. Ya koma shashin amaryarsa ya tare, baya barin rana ta ganshi, musamman da yanzu ya san yana da laifi wajen 'ya'yansa akan abin da yawa mahaifiyarsu. To shi babban ma abin da yake ji a ransa game da ita shine ya tsane ta, ko kaɗan kaɗan baya sha'awar ko da ya tuna ta nema. A yau ne ya nufin kiran Abba ya tuna masa zancen kuɗinsa, amma wayar ta ki shiga. Hakan ne ya sa shi mai da akalar kiransa ga yaransa na kasuwa akan su bincika masa Alhaji Zakari a shagonsa. Mamaki ya kama Labaran, ya ce, "Alhaji wani Alhaji Zakari kuma za a gani a kasuwa bayan shagonsa ya dawo naka?" Zaune Alhaji Garba ya tashi, dama a kwance yake, amarya na masa tausa. "Labaran, ban fahimci zancenka ba." Aini ma ba ni iya warware maka. Labaran dai bai yi jayayya ba, ya ɗauko labari daga tushe ya zayyana wa Alhaji Garba. Babu shiri babu shiri ya rakito daga gado. Amarya na tambayarsa me ke faruwa, bai kula ta ba, shashin Hajiya da Yalo ya nufa. Zuwa yanzu kuwa kana ganin ta dole ka tabbatar sai ta baka tausayi duk da fita hayyacinta. Yan kuɗin da su Ashiru suka amso na miliyan 10 suka bata, su kuma suka raba sauran har da ƙanwarsu da ke karatu. Shagon kuma ya zamo na yayansu saboda shi ne ya saya, amma sai sam kuɗin ba su gusar mata da damuwarta ba. Ita dai ta fi buƙatar mijinta a gare ta. Babban tashin hankalinta na gaba kuma warin da take ji a jikinta yanzu, wanda hatta 'ya'yanta sai sun toshe hanci suke zuwa inda take. Jiya wata 'yar uwanta da ta zo gidan ma kasa zama ta yi, tana ta faman toshe hanci, ita kuma ko kaɗan ba ta jin warin, sai ma ƙamshi da take ji na zuba gayunta da take yi, amma a yanzu ta fara jin warin. Banko ƙofar da Alhaji Garba ya yi da ƙarfi ne ya firgitar da ita, ta miƙe zubur tana kallon sa. "Lafiya kuwa, Alhaji?" Hannunsa ya sa ya toshe hanci ya ce, "Ban kuɗi na." Cikin sanyin murya ta ce, "Wani kuɗi, Alhaji?" "O, baki ma sani ba ko? Wanda 'ya'yanki suka je suka amso a kotu." Baki ta taɓe cikin ƙarfin hali. "Yanzu don 'ya'yanka sun ci wannan kuɗin daga cikin abin da yake haƙƙinsu shine zaka zo kana ƙaramin yaƙi a nan? Idan ka mutu ba su suke da gado ba?" Galalaye yana kallon ta tamkar wani soko ya ce, "Iye, dama maganar da nake ji a gari gaskiya ne, baki da buri sai in mutu ku ci gado ke da 'ya'yanki ko? To lallai ko yau ɗin nan ba sai gobe ba za ki kama gaban ki ki bar min gidana, sai dai ki sa in za ki sa a biyo dare a kashe ni, ko kuma su 'ya'yan naki su zo su kashe ni. Sannan kuma ina so ki sani ko su kar su ƙara zuwa gidana. Don haka in kun ga dama ku zo ku kashe ni a gobe a raba muku gado. Ban kuma yarda ke ɗin nan da kike jahila ba ce za ki yi hakan ɗin, sai a yau na ƙara tabbatar da jahilcinki. Dama da Allah ya yi wa namiji arziki to burin mace kawai a rayuwarta ya mutu su ci gado da 'ya'yanta. Shi yasa kika yi ta korar mini matana kina musu asiri. To dama tuni bokanki ya riga ya sanar mini kafin ya mutu, don har kasuwa ya zo ya sami ya faɗa mini tsiyatakun da kuka aikata ke da shi, har da haukata yarinyan Alhaji Zakari da kuka yi duk ya bayyana. Wannan ne ya sa ni burin bar masa kuɗin. Dama ina masa barazana ne ya bani kuɗina, domin ina masa haka ne domin ya zamo izina a gare shi ya kiyayi halayyar cin bashi. Shine ko kuma ƙwararru kuka je kuka amshi kuɗin. Ki sani a wannan karo ba za ku ci banza ba kamar yadda kuka saba ci. Da yardan Allah za ki riga ni mutuwa, ki je na sake ki saki uku, kuma a yau a yanzu ba sai gobe ba ki bar min gidana. Wani gigitaccen ihu Hajiya Deluwa ta kwala, ta yanke jiki ta faɗi babu rai. Alhaji Garba bai bi ta kanta ba ya ficewarsa a wannan mummunan yanayi. Autarta ta dawo daga makaranta cikin ɗokin ganinta ta iske ta, bata sanarwa kowa za ta zo ba saboda mamaki take so ta basu. Ta tarar da abin mamakin. Ita ce ta kira babban yayansu a waya aka kai Hajiya Deluwa asibiti sankame kame babu ba kuma a samu farfadowarta ba sai washe gari, wadda zuwa lokacin babu Alhaji Garba ba dalilinsa. A ranar suka ce komai suka tattara ya yi nashi nashi suka wuce Dubai yawon amarci da amaryarsa. Hajiya Deluwa da yammaci likis ta farfado, sai dai kuma ta samu mummunan ciwon ɓarin jiki, ɓarinta na dama baya aiki, ɗaya daga idonta ma ya sauya, bakinta ya karkace, gashin yawu na zuba ɓi. Babban magana. ‘Ya'yanta sun shiga tashin hankali, sun yi kuka sosai domin kuwa Suna ƙaunar uwar tasu, sai dai ba su da yadda za su yi. A haka suka ci gaba da jinyar ta tun suna abin na marmari har suka koma biyan likitoci na kula da ita. A haka suka koma harkokinsu, sai dai su zo su duba ta. A kwana a tashi kuma dubiyar ma sai ta fara gagaransu. Zuwa yanzu kam sun haɗa sai su haɗa kwanaki ba su leƙo ta a asibiti ba. Likitoci su ma sun fara ƙosawa da ƙazantanta, nan suka kira su Ashiru akan su zo su kwashe wannan kayar tasu su bar wannan wuri. Wannan ne silan dawowar ta gida jinya. Har kuma sannan Alhaji Garba bai dawo ba, domin suna can suna hutu da amaryarsa da ke fama da ƙaton ciki, haihuwa ko yau ko gobe. Tunda aka maido da Hajiya Deluwa gida babu mai mata kallon arziki, domin kuwa Bilki mai aiki ma ta gudu abinta. Hajiya Deluwa za ta yi kashinta da fitsarinta babu mai gyarawa. Ga tsoron da ake bata kullum, ta yi ta ganin halittu kala-kala na ban tsoro na firgita ta. Za ta yi ta kuka babu damar ihu, wani lokaci dariya za ta yi ta ɓaɓɓakawa ta rasa, wani lokaci dariya za a yi ta yi ta mata ta rasa ta ina ne, ko kuma a yi ta kuka, ko kuma kukan dabbobi kala-kala. Gaba ɗaya ta susuce, ita ba mahaukaciya ba, ba kuma gawa ba. Mai kula da ita ma da ta ga haka sai ta fara wani yanayi, sai ta ga dama take bata abinci tana toshe hanci da zirarar mata da wani yanayi ta baro shashin ɗin. Autarta kuwa ƙiri-ƙiri ta bar zama a shashinta ta koma shashin babanta, sai ma ta yi sati bata kalli shashin Hajiya Deluwa ba. Ruwa a jallo Hajiya Deluwa ke fatan ganin ko ɗaya daga cikinsu Jidda ta nemi gafara. Ta san dai ba ma kowa ne zai yafe mata ba, don ita kanta bata san iya adadin matan da ta salwantar a kan kar su zauna da mijinta ba. Wasu jini ta sakar musu, wasu warin jaɓa, wasu hauka, wasu kuwa barar musu da ciki ta yi ta yi, wasu kuwa don kar su haihu a gidan, wasu kuwa bata ma san me ta musu ba, ta manta. Wata ma muguntar da ta saka bokan ya yi mata ta manta kalarta. Gashi a yau tana girban abin da ta shuka. Rayuwa kenan. Allah Ubangiji ka shirye mu, ka tsare mu daga aikata aikin son zuciya. Wannan takaitacce kenan, alhamdulillah. Yau dai kam a gida Jidda ta ina abinta sosai da sosai take hidima da abbanta tamkar sauran yan uwanta, duk abin da ya ce yana so kan ya rufe baki an masa. Yau dai yan Adamawa ma sun zo sun duba shi, amma ba su kwana ba suka juya. Kowa idan ya gan shi yakan tausaya masa, yana jin jiki matuƙa. Hajiya Hindu sai sosai ta da sauƙi ta fara takawa. Babban tashin hankalinta a yanzu kuɗin da ke hannun ƙaninta, kwata-kwata ta kasa samun nambansa, ta rasa wa za ta kira ya haɗa ta da shi. Ita ɗin ma dai ‘yan uwan nata na zuwa jefi-jefi duba ta, dan ba kowa ba a cewar su ba ta da mutunci. Mutum kuwa ko zuwa gidanta yayi sai dai ta yi ta masa yatsine-yatsinen fiska, ko saka ‘ya'yanta su yi ta masa rashin kunya za ta yi ta yi. Wannan kenan. Tun daga ranar kuwa bayan kwana 2 Jidda za ta zo gida ta ini, da daddare Aliyu ya zo ya duba Abba ya ɗauke ta. Haka mijin Anti Nafisa da mazan su Anti Hannatu su ma sukan zuwa, duk da dai ba a kusa suke ba, ba su gajiya da kiran waya da safiya da yammaci. Malam da tawagarsa sun zo gida sun duba Abba, ya sha addu'o'i kam. Haka zalika dangin Umma sun zo sun duba shi, aka ci gaba da jinyar Abba da ke matuƙar shan baƙar wahala na karayar ƙugunsa, dan na kafa kanta warke an kwance ma yara mai yayi baki, dole zai baka tausayi saboda jikkatuwa da yake. Zuwa yanzu kam ya fara laushi, dan matar son nasa Hajiya Hindu ko ruwa wannan bata damuwa da ta bashi ya sha, bata ma damu da zaman shi ba balle sannu da jiki. Kullum cikin sakar masa habaici take da takalar su Umma fitina. Idan an yi abinci ta ce ba za su ci ba, yaran ma har da kuka wai ba za su iya ci ba. Abin da ya kuma birkita ya ƙara birkita ta shine koro su Khalifa da aka yi daga makaranta, an kasa biya musu kuɗi. Ta kafa tijara sai an sayar da motocin Abba guda biyu da ta kai don ta kai yaran nan makaranta a biya musu komai. Unkul Yahaya ya ce bata isa ba tunda ba haƙƙinsu su kaɗai ba ne, kuma motocin ma ko an sayar jinyar Abba za a ci gaba da yi da kuɗin. Idan za ta bari a maida su makarantar gwamnati ya fi akali, dan Khalifa SSCE zai yi, su Hussein kuma qualifying ne, amma sam ta ce ‘ya'yanta sun fi ƙarfin makarantar gwamnati. Shi ko Uncle Yahaya ce sai su yi ta zama ba karatu, dama babu islamiyya bare a ce wani abin nan, dan shi ya gaji da iskancinta. A haka ta ƙyale su suka ci gaba da jinyar Abba, amma dai ta ƙi. Kullum cikin tayar musu hankali take a gida, ga rashin kunyar su Khalifa da ba su raga wa kowa har Abba. Jiya da daddare da zafi.
Zafi ya sa aka yi wa Abba shimfiɗa a waje, aka fito da shi don shan iska. Babu wuta. Umma ta shiga da fitila ɗaki za ta ɗauko maganin sauro ta kunna. A halin yanzu su Anti Saudat sun koma gidajensu, sai dai suna ƙoƙarin kiran waya. Duk bayan sati 2 suna ƙoƙarin zuwa su duba su. Zara kuwa an kira ta hira, tana gidan Uncle Yahaya, tare kuma suka fita da Walida tana mata rakiya. Ihun Abba kawai Umma ta ji tana fitowa a guje kuwa, kuka kawai sosai da ihu yake tare da faɗin Hussein ya kashe shi. Umma ta riƙe ƙafar ɗin da yake riƙe da shi yana ihu take tambayarsa, iya ga na Husaini ne ya taka mini ƙafa, ko juyowa ya kalle ni ma bai yi ba ya fice. Husaini kuma to baya gani ne ko kuwa? Inda yana gani zai taka shi ne bakar annamimiya. Hajiya Hindu ne ta yi magana tana fitowa daga ɗakinta. Uffan bata ce mata ba sai hawayen tausayin Abba da ya cika mata ido. Waya ta ɗauka ta kira Uncle Yahaya, bai jima ba ya zo. Kasa haƙuri yayi sai da ya ɗauki kamo Usaini ya masa shegen duka tukunna. Wannan duka shi yasa Hajiya Hindu zama ta yi ta ruwan bala'i a gida har dare ya raba, babu wadda ya kula ta sai Zara da take yaɓa mata baƙar magana tare da tunzura ta. Umma ta yi ta yi Zara ta bari, amma ina, ita ma ta ce ba za ta ƙyale ta ba. Hakan da kwana 2 kuwa Hajiya Hindu ta yi shirin tafiya Lagos. Ba wadda babu maganar da bata yi ba, amma ina, Abba ya yi magana ta ce sam Lagos za su wuce. Ke kuwa me zaki a Lagos da Allah? Ka ji mini musakin mutumin nan fa da wani zancen banza. Ina ruwanka da abin da zan yi a can? Kana kwance rigib tamkar tsohon ƙarfin mota, talauci ya biya cinye ka, zaka zo kana mini iya yi. Wajen Harisu ƙanina zan je, shi ya ce na je na amso kuɗi na mai da ‘'ya'yana makaranta, na sayi gida mu koma mu bar wannan gayyan ‘'ya'ya da jikokin. Hindu kenan. Yaushe shi Harisun naki ya mallaki hankalin kansa da nutsuwa waje ɗaya da har kika san inda zaki same shi, balle ya baki wani kuɗin da kika lissafo? To fa, ta nan kuma ka bullo, to ta Allah ba taka ba, kana aibata min ƙanina, to sai dai ka gani akan ‘'ya'yanka insha Allah, sai sun haifa maka ‘'ya'yan tsakar gida. Ta ƙare magana tana nuna Walida da Zara da ke bakin rijiya. Murmushi Umma kawai ta yi ta ci gaba da fifita wutar ta na gawayinta da ta zo don ɗora abincin rana. Walida za ta yi magana Umma ta harare ta, ta yi shiru. Abba kasa ce mata uffan ya shi ma ya mai da kallonsa ga su Khalifa da ke leƙen su ta windo suna dariya. Zaka ce wani comedy film suka samu suke kallo. Cikin haɗe wani abin da ya tsaya masa a makoshi ya ɗauki kansa. Hajiya Hindu ta ja dogon tsaki ta bar wajen tana faɗin da ka yi magana ai. Daga jikin windo Khalifa ya ce, "Mom, ai ke ce boss ɗin, babu uban da ya isa ya tanka miki idan kin yi magana. Daddy ya zama gurgu, ina shi ina faɗa da mai kafa irin ki, ke ma ba ce ba caza ki suka yi su yi ciki ba, kin manta ne baya son su? Ta zaki Allah ya sa a guntule kafafun kawai." Ya ƙara magana da tuntsirewa da dariya. Su Hassan suna taya shi, ba Abba kaɗai ba hatta Umma sai da maganar Khalifa ya girgiza ta. Walida kaɗan ya rage ta auka rijiya saboda tsorata. Jidda da ke ƙoƙarin shigowa, jakar hannunta ne ya faɗi ƙasa, ta sake hawaye tare da kallon su Khalifa da suke dariya har yanzu. Lafiya kika tsaya a wurin? Maganar Aliyu ne ya dawo da Jidda hayyacinta. Saurin dukawa ta yi ta ɗauki handbag ɗinta tana hawaye. Ta ji daɗi da Aliyu bai ji rashin tarbiyyar ƙannen nan nasu da suke wa mahaifinsu ba. Murmushi kawai ta yi ta ɗago ta kalle shi, babu komai kalbi. Tuntuɓe ne cikin raɗa don kar a je su saboda suna sauro kuma gab da cikin gida. Ummansu ba sa hango su. Ita ma ta ga su Khalifa ne saboda windon ɗakin da Hindu ke ciki yana setin ƙofar sauro. Khalifa, ki fa kula Hajjaju, ban gama amarci ba. Gaba ta yi abinta da murmushi bata tanka ba, shi ma ya biyo ta da murmushi. Ita ce ta fara sallama ta shigo kafin ta ce tare suke. Tashi Umma ta yi ta sa hijabi, Walida ta zo ta rungume ta da murnar ganin ta, duk da kuwa jiya ma Jidda ta zo gidan. Aliyu ya gaisuwa ya gama, Hajiya Hindu bata fito ba kuma sarai tana jin sa haka su Khalifa Aliyu na shigowa suka bar windo suka koma ciki. Jidda bata zauna ba, tare suka koma da Aliyu, dama za su je gaida Anti Rukayya ne da Taimura. Hanyar gidan a unguwar da ya sa Jidda ta ce su biyo, shine ya ce to ba damuwa. Zuwa dare da wuya ya samu zuwa, suna da majalisin dare na ƙarshen wata da ake yi a masallacin ƙofar gidan malam. Umma ta ɗauko magani a leda ta ba wa Jidda, Gashi idan kuka je a jika, maganin zaƙi ne, yaruwayya ne na sa ta samo miki a can Maiduguri. Jiya da Bunami zai zo ya zo da shi, domin yana da kyau sosai. Saura kuma ki je ku ki jiƙawa saboda 'yar banzan shiriritan nan taki. Kuna komawa gida dan Allah ki jiƙa ma, dan Allah ka kula a jiƙa mata shi. Allah ya raba lafiya. Ki gaishe min da 'yar uwan taki, kuma ki ce mata ita ma ta ci gaba da shan farin zoɓon nan, shi ma zai taimaka. Idan Allah ya kai mu gobe Zara za ta kawo mata wani. To Umma, Allah ya saka da alkhairi, ya ba wa Abba lafiya. Amin, mun gode, ku gaida gida ko. Aliyu da ke jin su yayi murmushi, eh, shi yasa yake ƙara ƙaunar Umma, baiwar Allah ba kaɗan ba. Ta yi akwai ta da dattako tun cikin Maimuna da ya tsufa, ba ta gaza wajen bata maganin zaƙi ba. Duk wanda zai taimaka mata ta haihu lafiya ta kan bata. Yanda ya san za ta iya taimakon ‘yarta Jidda ta cikinta, haka take yi ma Maimuna ƙauna. Har in ta dubo zuwa take ta dubo ta sau biyu tana zuwa, da yake Maimuna ta kwanta asibiti har sau biyu. Tun da cikin ya tsufa ta ce ta bar zuwa duba Abba, inda sai dai kawai ta masa fatan Allah ya raba lafiya. Ta ce ta huta, Allah ya sauke ta lafiya. Sannan duk wasu dabaru na mai ciki Umma tana faɗa wa Maimuna ta riƙa yi tamkar mahaifiyarta. Hakan ne yasa iyayen Maimuna suka ji daɗi, suka ƙara ɗaukar Jidda da muhimmanci da zanta a jiki. Koyaushe suna ƙoƙarin zuwa duba Abba. Zumunci mai ƙarfi ne ya kullu tsakanin su. Jidda na fitowa, Aliyu ya yi yunƙurin rungumarta. Walida ta fito don yi musu rakiya, wadda ya sa ya saka shi matsawa baya yana sosar gefen wuyansa da kin motarsa. Walida ta gimtse dariyarta don ta fahimci abin da za a yi, ganinta ne aka fasa. Sai da ta raka su har mota, Aliyu ya kalle ta bayan ya yi wa motar ki auta, yaushe za ki dawo mana da kwana ne? Daga zuwa sau ɗaya baki ƙara ba, ko gidan namu ba daɗi ne? Ina ma Zara ta je ne ban ganta ba. Yaya Zara tana gidan Anti Nafisa. Malam, akwai daɗi sosai gidanku. Hidimar gida ce kawai ke mana yawa, ga makaranta. Insha Allahu kuma ƙarshen satin nan zan zo na sake muku kamar wancan. Allah dai ya sa Anti Maimuna ta haihu ina nan. Sheikh Aliyu ya ce to amin auta, ki gaishe da Zara idan ta dawo, mun yi kewar ku, mun yi hanyar ƙauyenmu. Jidda ta amsa da amin. Dariya Walida ta yi tana ɗaga musu hannu suka ɓace wa ganinta. To alhamdulillah ala kulli halin. Mamar Zuli, da fatan dai kina nan kina sauraron wannan labari mai cike da ilmantarwa a cikinsa. To kafin dai na rufe wannan babi, za mu ƙarisa mu ɗan yi wannan bayani taƙaitacciya. Yau ma masallacin cike yake da jama'a, tsit kake ji babu hayaniya sai sautin muryan Sheikh Aliyu da ta karaɗe makirfom ɗin masallacin. Bayani yake dalla-dalla bisa ga abin da ke rage kuzarin namiji da wadda yake ƙara masa kuzari. Waɗannan abubuwa da zan lissafo mana su a halin yanzu suna taka rawar gani wajen rage wa namiji ƙarfin gabansa ƙwarai da gaske. Ga wasu kaɗan daga cikinsu waɗanda suka haɗa da hawan jini, malaria, ciwon ƙoda, ciwon sanyi, ciwon hanta, yawan wasa da azzakarinka da hannu, shan lemun tsami, sammu wato sihiri kenan, da kuma aljanar dare, sai kuma ciwon sukari, ciwon basir, rashin samun isasshen hutu, yawan ɓacin rai, yunwa, ƙarancin abinci a jiki. In kana tare da waɗannan matsaloli, to dole za ka zamo kana kasa gamsar da iyalanka. Na lissafo kaɗan daga cikin manya-manya ne waɗanda suke da mugun matsaloli da yawa. Akwai waɗansu ba wai wannan ba, amma wannan su ne muhimmai. Sai kuma waɗannan magunguna da na tsakuro kaɗan da zan yi mana bayani a kai. Maganin ƙarin kuzari ne, ya bambanta ne daga wani mutum zuwa wani mutum. Misali, maganin da ya sha wani mutum ya sha ya ji daɗinsa, sai ka ga wani idan ya sha bai masa aiki ba. Amma dai ga wasu abubuwa waɗanda za mu yi bayanansu a yanzu. Mutane da dama idan suka yi amfani da shi za su ji daɗinsa. Abu na farko, man habbatus sauda. Idan ka samu man habbatus sauda, ka samu shayin na'ana'a wadda aka sanya masa na'ana'a ɗin sosai a cikinsa, ka zuba masa man habbatus sauda cokali ɗaya, sannan ka sha. Idan ka sha kuwa da safe da yammaci za ka sha, ko kuma ka samu ƙwan tattabara ko kuma ƙwan kazar gida guda biyu ko uku, sai ka zuba garin habbatus sauda cokali ɗaya a ciki, ka gauraya shi sosai da man habbatus sauda ko man zaitun, za ka soya shi ka riƙa ci kana haka, yana matuƙar ƙarin kuzari da yardan Allah. Sai kuma akwai wani itace ingantacce ne da ake kawo shi daga ƙasar China.
Idan namiji yana yawaita amfani da shi, yakan samu ƙarin kuzari sosai. Sai kuma abu na gaba, kankana. Kankana tana ƙunshe da sinadaran da ke cikin yake ɗauke da ƙwayoyin Viagra, don haka tana ƙara ƙarfin namiji ita ma, kuma ‘'ya'yanta suna ƙara wa namiji girma tare da wata amfani ga jikinsa. Ka samu ƙatuwar kankananka mai kyau, ka yanka ta bayan magariba ko isha, ka shanye ta gaba ɗaya, ka riƙa taunawa har ƙwallon, da yardan Allah za ka samu bambanci mai matuƙar yawa. Haka zalika abu na gaba, citta. Ruwan citta, ka samu madara na Peak ko kuma Luna, ka tsiyaya ruwan citta ko kuma garin citta daidai misali a ciki, sannan ka samu garin kiswatul hindi cokali 1 sai ka zuba a ciki, sannan ka sa zuma cokali 1 ko 2, minti 30 kafin kwanciya da iyali ka sha. Sai kuma man jirjir. Yawanci maza masu amfani da masu fama da raunin mazaƙuta, basir yana cikin abin da yake kawo haka, ko kuma majinar kwankwaso wato waist. Shi man jirjir yana ƙone irin waɗannan matsaloli na basir da majinan waist, haka zalika da majinan ƙirji. Don haka yana ƙara wa namiji ƙarfi. Waɗanda suke zaune a ƙasashen Larabawa kamar ƙasashen Saudiya ko Misira za su iya samun ganyensu cikin sauƙi, domin shi sauƙi sanyawa yake a saman abinci, shi suke sawa saman abincinsu kai, kamar yadda muke amfani da sauran wasu abubuwa a nan. Sai abu na gaba kuwa kafin na rufe dai har yanzu, man zogale ko in ce zogale. Ɓawon jikin itacen zogale idan aka cire shi aka ɓare aka shanya shi ya bushe, a daka, a haɗa shi da madara ko zuma a riƙa sha. Yana matuƙar ƙarin kuzarin maza sosai. Abin lura a nan, mafi yawanci waɗannan magunguna ba wai daga amfani da su ko sau ɗaya ko biyu ne ake samun canji ba fa. A'a, yana da kyau a ɗan yi amfani da su yau da kullum, ka riƙa haɗawa da motsa jiki da kuma rage amfani da abincin zamani waɗanda suke ƙunshe da sinadarai masu mugun ƙarfi kamar irin su lemon kwalba, biskit, cakulet, alawa, sukari, farin magi da sauransu. Ka koma amfani da kaya irin na gargajiya kamar irin su kunun aya, mazar ƙwaila, 'ya'yan itace irin su gwanda, ayaba, lemu, karas da dai sauransu. Sai kuma za a iya samun tafarnuwa cokali 5, kurtafalu cokali 3, citta cokali 2, sai a haɗa da fijil cokali 5, zuma kuwa kwalba 1, a haɗa su wuri guda, a cakuɗa da zumar ɗin, a rinƙa shan cokali 2 a ini. Da yardan Allah za a dace insha Allahu. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Duka duka kuma nan zan dakata. Za mu ci gaba da sauran bayanin a littafi na gaba da yardan Allah kafin mu ƙarƙare wannan labari. Hakan ya sa na ce muku yana cike da faɗakarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa. A huta lafiya, sai mun haɗu a littafi na gaba. Tare suke da yardan Allah.